An yi gwagwarmaya.
Ana kai kuma.
A yaushe ka fara haɗuwa da Shehu Yar'adua?
1983 ne. A nan Abuja sai kawai marigayi Janar Shehu Yar'adua ya shigo ofishina. Sai ce, "Turaki, na zo in shaida maka zan shiga siyasa. Amma na je Katsina na tara dattabai da 'yan kasuwa, na faɗa musu na zo in shiga siyasa. Sai suka ce mini, to in kana so mu goyi bayanka, ka je ka nemi Atiku." Sai marigayi tafi da ya ce to ya zauna, to Atiku ba ɗan Katsina ba ne. Ya aka yi zan zo Katsina in ce ina son yi siyasa sannan a ce mini je in samu Atiku? Sai ya ce to shi ya sa ya zo wurina. Na ce mishi to wataƙila abin da ya sa suka ce ma ka zo ka same ni domin mun yi zaman mutunci da su, ban shiga zarafinsu ba kuma na taimaka musu, mun yi zaman lafiya. Ya ce to ka bar aiki.
To.
Yes. Sai na ce to shikenan, ba ni lokaci. Sai lokacin na je na samu abokina ɗan yan Adamawa Adamu Bello, yana Habib Bank. Sai na ce mishi ka bani budget zan shiga siyasa. Ya ce to ni ma'aikacin banki ya zan baka budget? Muka zauna dai muka tattauna. Sai na dawo sai na ba da takardar ritaya. Kuma ma ban ba da lokaci ba sai na biya albashi na wata 3. Sai na fice sai na bi Shehu. Muna gwagwarmaya har Allah ya zo ya raba mu. Ba mu rabu ba. Kuma duk campaign da ya yi daga PFN har zuwa SDP, ni ne National Campaign Coordinator nashi. Kuma ba local government da ba mu je ba a ƙasar nan sau biyu aƙalla, kuma da mota. Lokacin akwai zaman lafiya, ba wani damuwa, ko wani lokaci na dare kana iya tafiya, kana iya shiga kowane lungu. Duk lokacin da yake ci, sannan sojoji suke kashe zaɓen shi, muka ni ne coordinator, muna tare. Daga ƙarshe da aka hana shi tsayawa zaɓe, sai ya ce mini to in je in tsaya zaɓe, ba ni na nema ba. Kuma da na tsaya, shi da kanshi ya tuƙo mota da daddare daga Kaduna zuwa Jos ya zo ya kira ni.